La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Abin nema, abin ƙauna, Allah ya ba mu.
Amin.
Abin gudu, abin tsoro, Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya kulla an kulla mu. Allah ya ba mu kuɗi na zamani. Amin. Allah ya mana budi na zamani. Barkan Muhammadu Rasulullah. A maimaita istighfari 100 100.
Istighfari 100 100.
Ya Latif 732.
Ya Latif 732. Ya Latif 732. A fara daga ƙaramin adadi.
Yi 100 ka kara.
Allahu Akbar.
Kara 100. Ya kara 100. Salatul Fati.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Iza ja'a 33.
Iza ja'a 33. Iza ja'a 33.
Da 111.
1111. Fabuhital lazi kafar 1111.
Wanda ya kare ya taimaki dan shi mu yi sauri.
Wanda yake da saura ya ba wanda ya gama, ya rage mai ko 100 ko 200. Wanda ya san bai da sauri, wanda ya san bai da sauri.
Ka taimaki wani wurin a gama. Ya Hayyu ya Kayum, ya Hayyu ya Kayum, ya Hayyu ya Kayum, 222. Mai sauri ya yi 2222.
Tastaftahu fakar ja'akumul fatuhu, 111. In ta yi 30. Iyallahi hajibu dahiyallahi, 174.
Ajibu da'iyan layi 174, a fara da huɗu sai 70 sai 100.
Ajibu da'iyallahi, wanda ya kare ya kara 30 kai kan mu duka mu kare.
Kowa in ya gama ya maimaita ya ƙara 30. وأصلي لي شأني كلي ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث وأصلي لي شأني كلي ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. يا حي يا قيوم
برحمتك أستغيث وأصلي لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي. يا حي يا قيوم برحمتك، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث شأني كله ولا تكلني إلى نفسي. اللهم صل على
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق.
الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله والملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمينا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما كسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم.
Alhamdulillah. Allah ka amsa.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wanga godiya ne da dukkan wanda ya amsa gayyata. Muna godiya Jamilu, muna godiya da dukkan wanda ya amsa gayyata. Allah ya ba ku ladan gayyata zuwan menene taron. Sa'ilin nan bukatunku duka Allah ya biya.
Shehu ya ce sa'ilin nan bukatunmu duka Allah ya biya.
Albarkan Ibrahim al-Gaus.
Albarkan Ibrahim al-Gausi.
Albarkan Ibrahim al-Gaus.
Albarkan Ibrahim al-Gausi.
Albarkan Ibrahim al-Gaus.
Albarkan Ibrahim al-Gausi.
Abin nema duk Allah ya baku.
Abin nema duka Allah ya ba mu.
Da ni da kun duka Allah ya ba mu.
Da shi da mu duka Allah ya ba mu.
Allah ka ya sa zuwanku ya zama zuwan banza.
Allah ya sa zuwan mu kar ya zama zuwan banza.
Allah ya sa ku je gidajenku da dubun alhairi.
Allah ya sa mu je gidajenmu da dubun dubun alkhairi.
Dama alhairin ne.
Dama alkhairin ne.
Shi dan darika
Shi ɗan ɗariƙa
yana da garanti
yana da garanti a wurin Allah.
a wurin Allah. Yana da garanti a wurin Muhammadu Rasulullah.
Yana da garanti a wurin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Yana da garanti a wurin Shi Ahmad Tijani.
Yana da garanti a wurin Shehu Ahmadu Tijjani.
Yana da garanti a wurin Ibrahim al-Gaus.
Yana da garanti a wurin Shehu Ibrahim Gaus radiyallahu ta'ala anhu.
Shi dan darika komi ya yi
Shi ɗan ɗariƙa ko me ya yi
ana ɗauke mai, ba saboda shi ba, saboda wanga mutum huɗu da muka ambata,
ana ɗauke mashi, ba saboda shi ba, saboda wa'annan mutane guda huɗu da Shehu ya ambatan mana.
da Ubangijinka,
Da Allah Ubangijinmu,
a'a,
da Ubangijinka,
yauwa, Ubangijinka ya dawa,
No. La ƙara ma lafiya.
da Ubangijinka,
da Ubangijinka,
da shugabanka Shehu Ahmad Tijani,
da shugabanka Shehu Ahmadu Tijjani,
da masoyinka Muhammadu Rasulullah,
da masoyinka Muhammadu Rasulullah,
da wanda ka yi fanayi a cikinsa Ibrahim al-Gaus.
da wanda kai fana'i a cikinsa Ibrahim Al-Gaus.
Allah na ɗauke maka komai,
Allah na ɗauke maka komai,
saboda shi muna da garanti.
saboda shi muna da garanti.
An yi waliyai biyu,
An yi waliyai guda biyu,
babban waliyi ne,
babban waliyi,
na yi magana, an yi mutane biyu zan ce,
an yi wasu mutane guda biyu,
sunansu ɗaya,
sunayensu ɗaya,
dukkansu sunansu guda,
dukkansu sunansu ɗaya,
kuma suna gari guda.
kuma suna gari ɗaya.
Daya wali,
Ɗaya waliyin kai, Adamu, ko ka fita da abun nan ko ka yi shiru. Shehu na magana kuna ku shiga cikin kicin ku yi rabon. Turo kofan kicin ɗin.
kowa Allah wanga mu gode wa Allah,
Shehu ya ce mu gode ma Allah, mu yi ma Allah jinjina
mu yi wa Allah jingina ga yanda Allah ya ga dama ya yi.
da yadda Allah ya ga dama ya yi.
Gari ne mutane biyu ke ciki,
Gari ne mutane biyu suna ciki, sunansu ɗaya,
sunansu guda, ɗaya waliyi ne,
ɗaya waliyi ne,
ɗaya ba waliyi ba ne,
ɗaya kuma ba waliyi ba ne,
yana da jama'a kuma.
yana da jama'a kuma.
A gidan waliyin ba jama'a.
A gidan waliyin ba jama'a.
Shi wanda ba waliyin ba,
Shi wanda ba waliyin ba,
gidan shi kullun jama'a ne.
Gidan shi kullum jama'a ne.
She wani ya ji labarin waliyin,
Sai wani ya ji labarin waliyin,
ya ce za shi ya ziyarci waliyin.
ya ce zai je ya ziyarci wannan waliyi.
Ya shigo gari,
Ya shigo garin,
ya tambaya ina bukatan gidan wani.
ya tambaya yana son ya je gidan wane.
Dama kun san gidan mai jama'a za a nuna masa ko?
Dama gidan da za a nuna mai kun san gidan mai jama'a ne.
Shi aka nuna masa wannan gidan,
Sai aka nuna mai wannan gidan mai jama'a.
kuma ba waliyi ba ne.
Sannan shi ba waliyi ba ne kuma.
Shi kuma ya zo hidima gidan waliyi ne.
Shi ko ya zo hidima ne gidan wannan waliyin.
Da ya sallama ma gidan,
Da ya sallama a gidan,
she ya ga sinsiya a zauren gidan,
sai ya ga tsintsiya a zauren gidan.
she ya ɗauki sinsiya, she ya soma share-share,
Sai ya ɗauki tsintsiyan, sai ya ta sharan gidan.
ya ta gyaran gidan.
Ya ta share gidan ko ina da ina, ya ta gyara shi.
Shi sallaman da ya ma gidan kenan.
Sallaman da ya yi a gidan kenan.
Ya gyara gidan kaf,
Ya gyara gidan ko ina kaf.
she ga an fito da kayan wanki
Sai ga an fito da kayan wanki an zuba,
an zuba, ba wani kusa da wurin tukuna.
ba wani kusa da kayan wanki.
Ga sabulu, ga ruwa, she shiga wanki.
Ga sabulu, ga ruwa, sai ya kama wanki kawai.
Ya ta wanke kaya, ya gama, she ga ga doya,
Ya ta wanke kaya. Da ya gama sai ga ga doya,
jama'a kuma na zazzaune, ya ga alaman suna jin yunwa.
jama'a kuma na zazzaune. Ya ga alamun suna jin yunwa.
She je ya kama doya ya yanka, ya fere,
Sai je ya kama doya ya yanyanka ta, ya fere ta, ya ɗora ta, ya dafa ta, ci gaba da ba baƙi.
ya dora, ya soma ba baki. Yau kuma ya shigo gidan,
Kuma yau ne ya shigo gidan fa, bai ma ga mai gidan ba tukunna.
bai game gidan ba tukuna, ya soma hidima.
Ya ci gaba da wannan hidima.
To aka yi ta hidima shekara 9, bai game gidan ba, bai taba ganin shi ba.
Haka ya ta hidima shekara 9 bai ga mai gidan ba, kuma bai taɓa ganin shi ba.
Shi dai ya zo hidima gidan waliyi.
Shi dai ya zo hidima gidan waliyi.
Shi kuma wanga mai jama'a,
Shi kuma wannan mai jama'a, in kai mai hidima, idan ya ji daɗinka
in kai mai hidima, in ya ji dadinka, she maka aure, ya kawo jari ya baka.
zai maka aure, ya kawo jari ya baka.
Tun da wanga hadimin ya shiga gidan
Tunda wannan hadimin ya shiga cikin gidan shekara 9,
shekara 9, she dai ya ji wancin gawa ne ya yi,
sai dai ya ji wankin ga wane ne ya yi,
sharan gidan gawa ne ya yi, kaza wani ya yi, bai taba ganin shi ma ba.
share gidan nan wane ne ya yi, kaza wane ya yi, bai taɓa ganin shi ba shi ma.
Shekara 9 ya ce ku cira mini wani.
Shekara 9. Sai ce a kira mai wannan mai wannan hidima.
Ya ce kai ne.
Ya ce kai ne,
Ya ce to yau yanda nake yi gidana yau ya kai gare ka,
yau yanda nake gidana yau ya kai a yi maka,
zan maka aure in baka jari.
zan maka aure in baka jari.
Sai ce a'a, ba wannan ya kawo ni ba.
Sai ce a'a, ba wannan ne ya kawo ni ba.
Ce to me ya kawo ka gidana?
Ya ce to me ya kawo ka gidana?
Ce na zo hidima ne don na ji kai waliyin Allah ne.
Na zo hidima ne dan na ji kai waliyin Allah ne.
Ce wanga ya ce a'a, sai ka bata lokaci gidana,
Ya ce a'a, kai ko haka ɓata lokaci gidana, ai ba ni ne waliyin ba,
ai ba ni ne waliyin ba, sunanmu da ya ga gidan waliyin can.
sunanmu ɗaya, ga gidan waliyin can.
Sai ya juya da gudu, ya ce ku kamo mini shi.
Sai ya juya da gudu, ya ce ku kamo mini shi.
Aka kawo shi, ya ce yaya?
Aka kawo shi, ya ce yaya?
Ya ce a'a, ni abin da ya shigo da ni in zo yi ma waliyin nan hidima.
Ya ce a'a, ni fa abin da ya zo da ni wannan gidan in zo in yi ma waliyin hidima.
To kai kuma ka ce ba kai ba ne, ka nuna mini gidan waliyi,
To kai kuma ka ce ba kai ba ne, ka nuna min gidan waliyin.
shi ne na je zan je in yi.
Shi ne zan je can gidan in yi wannan hidimar.
Ya ce ni kuma doka na an ka jima da ni ina yi maka aure
Ya shi kuma ya ce shi dokansa in ka jima da ni ina maka aure, in baka jari.
in baka jari. To bari maka aure in baka jari sannan ka je gidan waliyin.
To bari in maka aure sannan in baka jari sannan ka je gidan wancan waliyin.
Ya ce ba shi ya kawo ni ba.
Ya ce ba wannan ne ya kawo ni ba.
Yes, shout.
Ya wuce ya je gidan waliyin.
Ya wuce ya tafi gidan wancan waliyin.
Ya zo ya iske waliyi na zaune shi kaɗai.
Ya zo ya samu waliyin nan a zaune shi kadai.
Ba hadimi ko guda.
Ba hadimi ko ɗaya tare da shi.
Ya sallama masa.
Ya sallama mashi.
Waliyi ya ce, kai wani, sanda zuwa.
Waliyin nan ya ce, kai wani, sannu da zuwa.
Sanda ƙoƙari.
Sannu da ƙoƙari.
Hidiman da kai mini shekara 9 na gani.
Hidiman da kai mini shekara 9 na gani.
Yanzu ga ka gama sharan inda na zaunan ga.
Yanzu nan ka gama share inda nake nan, inda nake zaunan nan.
Yes. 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 Yes.
Mu gode wa Allah, mu yi wa Allah jingina ga yadda Allah ya ga dama ya yi.
Ga yadda Allah ya ga dama ya yi.
To su waliyan Allah.
Su waliye na Allah.
Ba she kana kusa da su ba.
Ba sai fa kana kusa da su ba.
Duk inda kake ka kai mai hidima.
Ka kai mai hidima. Duk inda kake ka iya kai mai hidima.
Amma inda na saya kuka ga na tuke.
Amma inda Shehu ya tsaya kuka ga yayi shiru ya canza wata maganan.
To na ba ku azkaru tarbiya, na ba ku muhawwali.
Ya ba da mu'awwali shine azkaru tarbiya. Ka gane waye wancan din, waye wannan.
Antena mai zaman kanta.
Ku je ku nemi wurin.
A je a nemo wannan.
Kai barin tanyace ku, ka guje kuna nema ko Shehu Ibrahim ni ba shi bane.
Shehu ya ce bari ya taimake mu kan mu je muna neman ko Shehu Ibrahim ne ba shi.
Ko Allah ne ba Allah bane.
Allah ne ba fa Allah bane.
Ko Muhammadu ne ba shi bane.
Allah ne ma ba shi bane.
Ko Shehu Tijjani ba shi bane.
Shehu Tijjani ne.
Je dai ka neme shi.
Je je ka nema. Ba ya cikin waɗannan guda. Karatu.
Yes. Yes.
A ba ni bane.
Ai kana abin da sai muna ganin kamar da muke.
Allah ya sa a dace.
Allah ya sa.
Jama'a za su nisa.
Ya ce jama'a za a tafi gida.
Amma shauki ko murnan ganin ku ban son sallame ku.
Amma jin daɗi da shauki da farin ciki na ganin mu kuma bai son ya sallame mu.
In kuma ban sallame ku ba na shiga hakkinku.
In kuma ba sallame mu ba an shiga haƙƙin mu.
Saboda shi bar mu tuke nan.
Saboda haka dai bari a tsaya nan.
Mu yi muku addu'a.
A yi mana addu'a.
A karya, an karya ku.
Za a karya.
Za a karya ku. A karya.
Sai a karya.
Mu sallami kowa.
Sai Shehu ya sallamu kowa da kowa.
Kowa ya je gidan shi da albarka.
Kowa ya je gidan shi da albarka.
To amma maganan da ke yaɗuwa a Najeriya kuwa Allah ku sare maganan.
Shehu ya ce to amma magana fa da take yaɗuwa a Najeriya a wa Allah a tsaida maganan.
Ni ban zo karman almajirin kowa ba.
Bai zo an san almajirin kowa ba a Najeriya.
Saboda Allah.
Saboda Allah.
Saboda Muhammadu Rasulullah.
Muhammadu Rasulullahi.
Ku riƙe sha'annanku.
Kowa Shehu ya ce riƙe shehun shi. Kowa ya riƙe shehun.
Gaskiyan kenan.
Maganan kenan, iya gaskiyan kenan.
In ka bar shehunka saboda ni ba za ka samu komi ba.
Saboda Shehu Zulkarnaini ne ba fa za ka samu komai ba.
Amma riƙe shehunka ka zo in zama murabbinka.
Amma ka riƙe shehunka ka zo Shehu Zulkarnaini ne zama murabbinka.
Abin dama yana nan zahiri.
Dama abin yana nan a bayyane yake ba a ɓoye ba.
Transformer.
Transformer
ba zai kai kanshi kan power house ba.
Ba zai transformer ba za ta kai kanta power house ba.
In ka sallake transformer.
In ka tsallake transformer.
Ka je power house za ka ƙone.
Ka je power house za ka ƙone ne.
To ka ku zo ku ƙone.
Kar a zo fa a ƙone.
Ku riƙe shehannanku.
Kowa ya riƙe shehun shi.
Shehannanku ne gaskiya.
Shehannanku ne fa na gaskiya.
Su ne naku.
Kuma su ne naku.
Allah kuma ya ga dama korona ya kawo ni na zauna.
Allah kuma ya ga dama corona ta kawo Shehu
Na albarka.
In zo in zama wanda zan tafi da ku, amma ni ba
Zama abokin tafiya a cikin
amma ni ba shehunku ba ne.
Ba shehun mu ba ne.
Kowa Allah.
Ya ce a wa Allah.
Kar ku gama ni da sha'annanku.
Kar ku haɗa shi da shehunanku.
Maganganun da ke fitowa ban so.
Maganganun da ke fito wannan shehu bai so.
Ku bar su ji, ba na zo karɓan almajiransu ba.
Bari ku bar abin da ake yi faɗin nan, a bar faɗi, a yi ƙoƙari a gaya musu mu muna tare da ku, Shehu Zulkarnaini murabbin mu ne.
Allah ya yi mana aka.
Allah ya mana haka.
Ga sharifai sun mamaye ni.
Ga sharifai sun mamaye gidan.
Shi yasa ban fargaba.
Shi yasa fa baya yin fargaba.
Don na tare da Muhammadu Rasulullah.
Yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ga shahirai sun mamaye ni.
Sha'irai su ma sun ƙara mamaye gidan.
Su kawai sun isa su tallatar da mutum.
Su kuma sun su kadai ɗin nan sha'iran nan sun isa su tallata Shehu Zulkarnaini.
Ba kaka ce ni mutum.
Sun isa su tallatar da mutum.
Kana son mai shiwo?
Kana son mai shau?
Ba ka son mai shiwo?
Ba ka son mai shi?
In dai shahiri yana son a san shi, ya bar a san shi.
Sha'iri yana son a sani, a san ka, zai so a so, zai sa a san ka.
To ga su gidan.
Ga su gidan, ga baki,
Ga bayan Allah.
Ga kuma bayan Allah kala.
Ga waliyai.
Ga waliyan Allah.
Kai ga aljannai.
Ga aljanu.
Ga adamai.
Ga adamai.
Duk muna tare da su a gidan.
Ana tare da su a wannan gida.
Hatta Ibrahim Al-Gaus muna tare da shi a gidan.
Ya ce muna tare da shi fa a gidan.
A ce wai mu ba sahabin shehu ba ne.
A ce wai shehu ba sahabin Shehu Ibrahim ba ne.
Na ji na yadda.
Ya ce ya ji ya yadda.
Amma hadimu shehin na ya fito.
Hadimin Shehu Ibrahim ne.
Ina ya fito?
Saboda Allah, abin da na faɗi ka faɗi. Ba mai zargenka, za a ce ni na faɗi. Hadimin shehu na ya fito.
Amma hadimin shehu ina ya fito? Sunan shi da ake ce mai hadimin shehu, daga ina ya fito? Wa ya sa mai suna? Ai ban ji ka faɗa hadimin shehu.
Ibrahim Al-Gaus.
Shehu Ibrahim Inyas, Ibrahim Al-Gausu shine ya sa mai hadimin shehu.
Shi ya ambace ni hadimin shehu.
Shi ya ce mai hadimin shehu, ya kira sunan shi da hadimin shehu.
To ban zauna da shi ba.
To in bai zauna da shi ba, ina sunan ya fito?
Hai, kai faɗin wangafa.
Na faɗi, na faɗi. Shehu ya ce ni ka faɗi kuma na faɗi.
Ala ƙara wa kusanci.
Allah ya yi mana.
Ya ce Allah ya yi mana.
Allah ya sa a dace.
Allah ya sa mu dace. Ai shehu mu dace mu yadda.
Jama'a, mu so juna.
Shehu ya ce jama'a mu
Shehu Ibrahim ya gama muna komai.
Ya gama mana komai.
Wallahi ba talauci duniya.
Wallahi ba talauci duniya.
Mu yan ɗariƙa.
Mu 'yan ɗariƙa.
Mu muka bar talauci ke duniya.
Mu muka bar talauci a duniya.
Saboda mun ci hada kai.
Saboda mun ƙi haɗa kanmu.
Shi yasa talauci ke tare da duniya.
Talauci yake tare da duniya.
Mu muka yi ma Kiristiyan rowa.
Mu muka yi ma Kirista rowa.
Mu muka yi ma yan boka rowa.
Mu muka yi ma bokaye rowa.
Mu muka yi ma yan gunci rowa.
Muka yi ma masu bautan gunki rowa.
Don mun ci hada kanmu.
Don mun ƙi haɗa kanmu.
Muka yi ma kanmu cuta.
Cuci kanmu da kanmu.
Ku hada kai.
Ya shehu ya ce mu haɗa kai.
Mu so juna.
Mu so juna.
Mu gani mu me za mu yi da kuɗi.
Mu gani mu me za mu yi da kuɗi.
Me ake yi da kuɗi?
Me ake da kuɗi?
Ka ce Ibrahim Al-Nas.
Ce Ibrahim Al-Yas.
Ka ce Ibrahim Al-Gaus.
Ce Ibrahim Al-Gaus.
Kawai.
Kawai.
Ka faɗi abin da kake so.
Faɗa abin da kake so.
Ka sa hannu aljihu.
Ka sa hannu a aljihu.
Ka gani in ba ka cire kuɗi ba.
Gani in baka cire kuɗi ba.
Ba wani tasirifi ko ina.
Ba wani tasarrufi a cikin Ibrahim Yas ne.
Ibrahim Yas ne. Ba wani jalabi ko ina.
Ba wani jalabi ko ina.
Ibrahim Al-Gaus.
Ibrahim Al-Gaus ne.
Ba wani anyan kuɗi ko ina.
Ba wani hanyar kuɗi ko ina.
Ibrahim Al-Gaus.
Ibrahim Al-Gaus ne.
Muna da yaƙini gausu ku ya baiwa ta suka masu gani da ganin shehu faira da hannunka da kunwa mutum lamuni yanzu yanzu ya haska.
Na gode, na gode.
Gwamna ya zo gidan nan da shehu. Hadimin Barhama nake nufi shehu Zulkarnaini madogara. Hadimin Barhama nake nufi shehu Zulkarnaini madogara. Hadimin Barhama nake nufi shehu Zulkarnaini madogara. Hadimin
A ta kawo karin, a ta kawo karin, in ba ka firan bai guntawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Da farko za mu so mu samu sunan malami.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunan wannan malami mai kaman haka Isa Halidu Mai Shanu Suleja.
Allah sa dai ba bacci yake ji ba.
A'a, ba bacci nake ji ba.
To, kana cikin kwamiti wanda suka shirya wannan taro.
Haka.
Yaya za ka kwatanta yanayin wannan taro da sauran tarurruka da aka yi a baya idan kun taɓa yi? In kuma ba ku taɓa yi ba, yaya ka ga karɓan wannan taron ga jama'a?
To alhamdulillah, uzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mana wannan rana a cikin wannan lokaci, a cikin wannan yanayi. Na kasance ɗaya daga cikin almajiran Shehu Zurƙin. Godiyarmu ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki kamar yadda na faɗa, domin wannan taro ya kasance taro ne na jama'a ba namu kaɗai ba, saboda wannan gida gida ne na kowa, saboda mai gidan na kowa ne, sannan kowa nashi ne. Wannan taro ya kasance taro ne mai farin ciki fiye da inda muke tsammani.
Wannan taron shine karo na nawa?
Wannan taron da aka yi shine karo na huɗu.
Karo na huɗu.
Na huɗu, amma
Ya za ka kwatanta ci gaban da aka samu tsakanin tarurrukan da aka yi a baya da wannan?
gaskiya an samu ci gaba sosai fiye da inda ake zato. Domin idan ka duba ta ɓangaren ilimi, akwai manyan baƙi waɗanda suka zo suka bar abubuwa da yawa fiye da wancan taron da aka saba yi. Kuma sun bar ilimi, sun bar tahiri, history kenan, sun bar abubuwa da yawa, kuma sun bar tarbiyya ma duk wani almajiri da ya kasance ɗan gida da ma ɗan waje.
Me za ka ce wa mahalarta taron?
To, sai dai mu ce musu mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri, kuma shawara da aka ba su na ɓangaren bin ko kuma biyayyan magabata, su yi ƙoƙari su ɗauki wannan abin saboda zai taimake su a duk inda suke, ko a wajen aiki, ko a makaranta, ko a cikin gidansu tare da matayensu, ko kuma a duk inda suka tsinci kansu. Shi tarbiyya yana ma aiki ne ko bayan ranka, saboda za ka bar tarbiyya ma 'ya'yanka zai tafi kuma har jikokinka har tattaɓa kunne. Domin haka, don Allah don Annabi, ina roƙo don zatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su yi amfani da duk wani shawara na arziki da aka ba su, su yi riƙo da shi, sannan kuma kar su manta da asalin inda suka samo wa'annan tarbiyoyin daga wannan gida na shugabanmu Shehu Zurƙarnaini.
Me za ka ce game da Alfaida Tijjaniya TV?
Ai shugabanninmu sun riga sun gama faɗan duk abin da ya kamata in faɗa, saboda ba abin da wannan Tijjaniya take ƙoƙarin kawowa illa zaman lafiya da soyayya da kuma neman lahira, ba ma duniyan kaɗai ba. Don haka ba abin da zan iya faɗa illa Ubangijin Allah ya ci gaba da bamu falalansu na shugabanninmu da suke ƙoƙarin tura wannan tafiya namu mai alfarma.
Masha Allah, muna godiya sosai.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Da farko za mu so mu san sunan malami.
Alhamdulillah, ni sunana Zakiru Ashiru Yahaya, daktan zikiri, Habibin Shehu. Haka ake mun lakabi da shi. In ka zo gidan ka ce kana neman dakta ko Habibi, insha Allah za a haɗa ka da shi da wuri-wuri.
Kana cikin Kwamiti da suka shirya wannan taro da aka yi na zikiri.
Eh, na'am, ina ciki.
Wannan taron shine kashi na nawa?
Eh, wannan taron da muka yi, saboda wannan taro mun yi shi ne taron goron sallah. To gashi taron da aka yi kamar na goron sallah sai ya rikide ya zame mana kamar wani mun shirya wani gagarumin maulidi, wanda dukkan irin abubuwan da ake yi a maulidi babu abin da ba a gudanar ba. Domin dama shi taron na goron sallah dai in aka kira taron sallah a gidan bayin Allah, to abin da ake tsammanin za a yi shine zikiri, diwani, yabon manzon Allah da sauran duk wani abubuwa da yake sa mutane nishaɗi, musamman masoya manzon Allah.
Shine karo na nawa?
Wannan shine karo na ɗaya da muka yi taron goron sallah irin wannan dai. Amma duk juma'a kamar dama muka yi taron zikirin juma'a da jama'ar kusa-kusa da kuma na nesa. Tunda dai aka tare gidan nan, lallai kam ana ta yi duk juma'a, duk juma'a muna taron da muke yi na zikirin juma'a. Amma wannan sai muka kira shi taron goron sallah. Yan uwa na nesa da na kusa muka gayyata akan su zo mu yi murna akan Allah ya nuna mana shekara lafiya da kuma ƙara haɗuwan kan juna da sauransu, kamar yadda aka yi kira jiya cewa taron manufan shi makasudinsa shine a haɗu domin a sabunta soyayya, a ƙulla zumuncin da babu shi, wanda kuma ke tsakani ya ƙara ɗoruwa duka.
Tarurruka irin waɗannan akan samu nasarori.
Na'am.
Wasu irin nasarori kuka samu?
Eh, wannan taro ba shakka an samu nasara, ko in ce an samu nasarori. Domin babban nasara ma a cikin taron nan, abin za mu fara cirowa a cikin nasarori shine an yi taro lafiya, an kuma tashi lafiya. Wayan suka tafi gida jiya, wasu su duk mun yi wayar su sun sauka lafiya. Haka wani suka tafi yau, duk da cewa dai muna da sauran baki har yanzu waɗanda ba su riga sun tafi ba tukuna. Insha Allah kuma su ma muna masu fatan alkhairi da fatan komawa lafiya.
In aka samu nasarori ana iya samun wasu matsaloli.
Na.
Wasu irin matsaloli kuka samu?
To, matsaloli wanda za a samu ko kuma wanda za mu ce aka samu a taro, mu mun tabbatar da cewa dai shi iyayen mutum sai Allah. Babu wanda zai tara mutane kamar wannan ya ce ya ba ma kowa abin da yake so. Domin ɗan adam sai dai Allah. Allah ma in ya baka kuma still kana neman ya ƙara maka. To mu kuma bayan Allah ne. Kuma dama abu a gidan almajirai in an zo dama dole za ka iya yi ma wani daidai, wani baka mashi daidai ba. To ina ga wani abu da za mu iya cewa mun samu na matsala sai dai mu ce ko daga mu kwamiti, amma dukkan baki kan babu wani mutum ɗaya wanda za mu ce a mun samu matsala da wani, ko na fitina ko wani tashin hankali ko wasu abubuwa. Kowa saliman gani muke rabuwa da shi. Matsalar da za mu ce mun samu mu 'yan kwamitin taro shine kamar kila zai iya yiwa wasu masaukin mun kai su masauki kila ba irin wanda suke so ba, wasu kuma mun ba su abinci ba irin wanda suke ci a gidansu ba, zai iya yiwa haka. Wani kuma mun ba shi abincin bai koshi ba, kila sai da ya je wani wuri ya abin nan. Ka san kowa kowane irin mutum da irin ra'ayinsa. To wannan shine abin da muke tunanin cewa dai matsala a cikin taro wanda mu kwamiti muka samu, wanda kuma mun san insha Allah zama na gaba ko in ce taro na gaba za mu yi ƙoƙari mu gyara wannan abubuwan insha Allah.
Wani irin fata kake ga mahalarta taro?
Mahalarta taro ina masu fatan alkhairi, kamar yadda kowa da ya fito gidansa a koda yaushe Maulan mu Shehu Zulƙarnaini yana faɗa mana cewa idan baƙo ya fito daga gidansa, idan ya zo zai kawo ziyara, to idan shi bakon da ya taho mumini ne, in ya zo gurin mutumin, in mutumin da ya zo gurinsa ba mumini ba ne, to mutumin za a mai da shi mumini, sai zamanto cewa mumini da mumini sun haɗu. Kamar yadda hadisi manzo Allah yake cewa al-mumin wal mumin kal bunyan, shi mumini da mumini kamar katanga suke in suka haɗu. Ma'ana kenan in kuma ya kasance shi wanda aka zo gurinsa ba mumini ba ne, wanda ya taho, ko kuma wanda ya taho ba mumini ba ne, wanda ke gida mumini ne, to dalilin tasowa da kyakkyawan niyya akan ya kawo mashi ziyara, sai shi ma a maishe shi mumini, saboda albarkacin ziyara wadda abu ce wadda manzon Allah yake ta kira akan ta a koda yaushe, mu ziyarci junanmu, mu ziyarci junanmu, mu ziyarci junanmu, domin daga ziyarar ne muke sanin juna, muke samun soyayyan juna, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa a Qur'ani, inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. To wannan shine makasudin Taron mu da kuma fatan alkhairi.
Me za ka ce game da Alfaida Tijjaniya TV?
Alfaida kam lallai abin da za mu ce a kansu yana da yawa, har ma ya kai yawan shi ba mu san me za mu ce masa ba, saboda sun ba mu gudunmuwa wacce ba mu yi tsammanin za mu same ta ba. Wani abu ne wanda mu ba mu taɓa yin wani program wanda muka ce bari mu gaito wani TV ba. To sai Allah ya taimake mu ma TV da ya fara zuwa gidanmu Alfaida ne, kuma gidan na almajirin Sahibul Faidati ne, sarkin hidiman Shehu Ibrahim. To kaga sai muka sa TV da ya fara zuwa gidanmu shine Alfaida. To kaga lalle zuwan kuɗin ma ya ƙara tabbatar mana da cewa lalle wannan ɗin hadimin Shehu ne, sahabin Shehu ne, masoyin Shehu ne. Wasu na magana akan cewa ko ba sahabin Shehu ba, kamar jiya Shehu ya yi magana akan haka. To ko sahabi ne ko ba sahabi ba ne, kai ko ma dai mine ne shi ga mutum dama ai ko mine ne shi aikin shi ne yake bayyanar da ko shi mine ne.
Masha Allah, muna godiya sosai.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Mai ɗin mutumin Katsina, almajirin Shehu Ibrahim Batsari, kuma hadimin Shehu Zulkarnaini, sarkin hidiman Shehu. Ina fatan Allah ya ba mu albarkacin su ya kuma sa mu gama da su lafiya. Assalamu alaikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ya himmata shaykh ihdiri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nazaratin tati lana bizafari. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ani sunana Tajuddin Umar, unguwar 'Yan Kaba daga Kano.
Akramakallah, wannan taro da ka halarta shine taro karo na farko da aka taɓa shirya shi da sunan goron sallah,
Na'am. Na'am.
kuma kai ne babban bako.
Na'am.
Ya za ka nuna farin cikinka ga wannan taro?
To alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda Allah ya mana arziki muka haɗu jama'a saboda Allah domin Allah a cikin wannan taro mai albarka wanda muka zo wannan babban gida tare da wannan babban shehi bawa na Allah wanda a wannan zamani ba mu da irinsu da yawa. Ya shirya mana gayyata ya ce mu zo mu taru da 'yan uwa mu haɗu don Allah saboda Allah, mu yi soyayya don Allah. Ita kuma wannan soyayya don Allah babu abin da ya kai ta alkhairi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce almutahabbani fillah fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu. Waɗanda suka haɗu suka yi soyayya mutum biyu saboda Allah suna cikin inuwar da babu wata inuwa sai wannan inuwar ta Allah a ranar alkiyama. Saboda haka abin farin ciki ne da jin daɗi da murna, mutane sun zo daga gari gari daban-daban, aka haɗu aka yi soyayya don Allah, aka yi zikirin Allah, aka yi tarihi na bayin Allah, wanda wannan arzikin da ya sauka da farin cikin da ya sauka a yau da hidiman da aka yi da soyayya da manya-manyan baƙi da muka gani, waɗanda wasu sunansu kake ji, waɗansu labarin su, amma yau Allah ya haɗa mu da su a nan, babu abin da za mu ce wa Allah da farin ciki da murna sai dai mu ce kai alhamdulillah.
Wace addu'a za ka yi ga masu lura da shirya taron da kuma shi shehi da kansa?
To alhamdulillahi, addu'a ai mun zo wurin da za mu samu addu'a, saboda shi shehi wannan bawan Allah wato Maulana Sheikh Muhammadu Zulkarnaini Tamale wani bawa ne na Allah wanda yana daga cikin manyan rijalai waɗanda a yau a faɗin duniya ba su da yawa, domin yana ɗaya daga cikin sahabbai almajirai na Maulanmu Sheikhul Islami wa Sa'adatul Anami Maulanmu Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya zauna tare da shi, ya yi hidima tare da shi, ya yi rayuwa tare da shi. Allah ya ɗauko shi da albarkar masu albarka muka same shi a nan Najeriya, a wannan gari na Abuja, wanda ba dan soyayya ba da ba zai zauna ma tare da mu ba matsayinmu na almajirai ƙanana. To amma da su bayin Allah, wa'annan almajiran su ne abun alfaharinsu, a haɗu da 'yan uwa, su kira 'yan uwa cikin Allah, a haɗu don Allah, a yi soyayya don Allah. Don haka wannan shehi babu abin da za mu yi masa addu'a sai dai mu roƙa masa abin da Allah ya bashi ya ƙara masa na daga albarkar da ya samu a wurin Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya samu albarka, ya samu albarka. Sannan kuma idan ka zauna da masu albarka, To kai ma za ka samu albarka. Shi yasa muka tabbatar mun samu albarka, kamar yadda Imam al-Busiri yake faɗa: wai za sakhara ilahu unasan li ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'ada'u. Idan Allah ya hore wa waɗansu mutane mutum mai arziki, to su ma sai su tashi cikin masu arziki. Don haka shehi ba abin da za mu yi masa sai dai fatan Allah ya ja kwanansa, ya ƙara masa lafiya, ya daɗa masa cikin albarkar da ya samu a gun Shehu Ibrahim da sauran bayin Allah. Sannan 'yan kwamiti na shirye-shiryen wannan taro, babu abin da za mu ce musu sai dai Allah ya saka musu da alkhairi, saboda waɗansu mutane ne waɗanda suka tsaya suka bar komai don su hidimta wa bayin Allah. Ba dare ba rana, kwana 3 suka tsaya a tsaye suna wannan hidima, ba don komai ba don su ga wannan taro ya gudana lafiya, wanda duk ya zo an faranta masa, an jiyar da shi daɗi gwargwado, kuma mutum ya koma da murna da farin ciki, wanda su kansu wannan albarkar to ba a san iya inda za ta tsaya tare da su ba. Don haka waɗannan 'yan kwamiti tun daga farkonsu har ƙarshensu, mazansu da matansu, muna roƙa musu Allah ya ƙara musu albarkar shehi, ya ja kwanansu, ya daɗa musu a cikin abin da suka samu, kuma ya biya buƙatunmu duka, albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karya gajiyar da su, saboda duk wanda ya tara taro to lallai ne zai haɗu da mutane iri-iri, zai ga jama'a daban-daban, masu ɗabi'u daban-daban, masu halaye daban-daban. Amma kaga har aka yi taron nan mutane sun fi dubu nawa, amma ba wanda zaka ji yayi kuka ko ka ji wannan yayi korafi, sai dai abin da ba za a rasa ba na dan adam. Amma sun yi ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya karya gajiyar da su, ya shajja'a su, ya ƙara musu himma a tsayawa cikin wannan hidima, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Akramakallah, me za ku ce game da Alfaida Tijjaniya TV?
To wannan gidan TV na Alfaida Tijjaniya ai ba mu da irin shi faɗin ƙasar nan ko kuma na ce yankin Afirka, domin wani gidan talabijin ne wanda duk wanda suka bibiyar wannan gida na TV na Alfaida sun san irin yadda wannan gida yake ƙoƙari wurin zaƙulo bayan Allah daban-daban da muhadarori daban-daban da majalisu daban-daban domin amfanar bayan Allah, wanda muna kallo da yawa waɗansu tashoshi za mu ga gashi sun mai da tashoshin ne wurin neman kuɗi, wurin neman duniyarsu, amma Alfaida TV to sai mu ce su ne suke ƙoƙari a tare da abin da Allah ya ba su ɗan gwargwado, saboda mutum zai ga yadda ake kawo karatuttuka da muhadarori da majalisu, mutum sai ya ga abin da ake ɗan bayarwa bai taka kara ya karya ba. Mun sani ƙoƙarin da suka tsaya, Allah ya tsaya musu. Wannan gidan TV ba wanda bai shaide shi ba da bin duk inda waɗansu shehunnai suke su nemo karatuttuka da abubuwa masu amfani wanda al'umma suke amfana miliyoyi a faɗin duniya. Don haka wannan gidan talabijin na Alfaida TV gaskiya ya zama wato tilo ne shi, kuma zakaran gwajin dafi a cikin dukkanin gidajen talabijin da suke yada harakatu na addinin Islam. Don haka wannan gidan TV Allah ya saka musu, shugabanninsu da ma'aikatansu, Allah ya kiyaye mana su, Allah ya tsare mana su. Kowa ya gani yanda za a zo su je gari kaza, su je gari kaza, su je ƙasa kaza, su yi ta ɗauko program daban-daban, amma ba tare da cewar ana ɗaukan wani nauyinsu ba ne ko waɗansu mutane ne suka tsaya musu ba. A'a, sun tsaya cikin hidimar Allah sai Allah ya tsaya musu, hidimar Annabi Muhammadu sai shi ma ya tsaya musu, hidimar bayin Allah, makusanta Allah, makusanta Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi yasa su ma suka samu albarka. To Allah ya ƙara wa gidan wannan TV na Alfaida TV albarka, Allah ya tsare mana shi, Allah ya kiyaye mana shi saboda mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na godiya sosai.
To ni ma mun gode da wannan gidan TV kuka zo kuka ba da wannan gudunmawa a wannan hadara, a wannan zawiya ta Sheikh Maulana Muhammad Zulkarnaini, kamar da Maulana Sheikh Ibrahim yake addu'a yayi tawassuli da wani baiti na Zulkarnaini, yana cewa rumtul lazi qannala Zulkarnaini ya rabbana bi sayyidil kaunaini. To Allah ka yi musu albarka, Allah ya saka musu alkhairi, shehi kuma Allah ya ba mu albarkarsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da farko za mu so mu samu sunan sayyada.
Sunana Sa'adatu.
Sa'adatu ko gaya sai da bai ba gaya ma biya.
To ai ka san muna da malamai gaban mu, shehanan mu na nan.
Dole mu yi tawadi'u, amma wasu suna kira na Sayyida Sa'adatu Suleja.
Mun halarci wannan taro da aka yi.
Eh, sosai.
Kina kaiwa da komowa a ciki da kuma fama da jama'a, wanda yake gwada kamar kina cikin kwamiti ko kuma ce jagororin wannan taro.
Eh, gaskiya haka ne. Alhamdulillah.
Wannan taro shine karo na nawa?
Eh, gaskiya shine na farko a wanda muka yi a gidan Shehu din. Mu da ma dai muna taro, amma shi nashi da muka haɗa mishi, saboda kasan shi ba nan yake ba, soyayya ce ta ja shi ta 'yan Najeriya. So ya zo ya ji kuma yana son zamanin saboda masoya. So har ya haɗa zawiya ɗin, kuma muka zo muka tsaya sosai muna gudanar da lamarin zawiya. Muna matsayin hadiman wannan zawiya kenan. So shi yasa muka ba da shawara akan ayi wannan taro saboda masoya a haɗu, waɗanda suke son su ga shehu ko suke son ganin shi da su na nesa. So shi yasa muka haɗa wannan taron, shine na farko da aka fara.
Amma asali dan me kuka haɗa taron? Me amfanin taron da kuke so ku cimma?
Gaskiya taro ne na godiya da muka gama ibadodinmu na mun yi azumi, ibadar azumi mun gama, mun yi sallah karama. Bayan haka kuma aka yi ayyukan aikin hajji, aka gama, aka yi sallah babba. To wannan godiyar ce muka nuna, muka ce mu yi goron sallah na nuna godiyar mu. Don da Malama Shehu Ibrahim na faɗa cewa duk sauran al'ummomi suna mai da idinsu, suna mai da wata rana ta zama idinsu saboda wani laifi da suka wa Allah, Allah azabtar da su a wannan ranar, sai su mai da ita idinsu ta zama idinsu. Amma mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idodinmu muna yin su ne saboda wata ibada da muka cika ta shekara ko ta sati. A sati mun cika ibadodinmu da sallolinmu, sai mu je a masallacin Juma'a, sai mu haɗu mu yi sallah, a haɗu da masoya, a gaggaisa, a san wanda baya nan. In kuma shekara ta zo, bayan mun gama ibadodinmu na azumi, sai a haɗu kuma shi ma a yi sallah idi ƙarama. Sannan idan aka gama ayyukan hajji kuma a haɗu a yi sallar idi babba, muna farin ciki. So saboda wannan farin cikin ne shi yasa muka haɗa wannan taron, mu nuna ma masoya cewa ga goron sallah.
Duk lokacin da aka yi taro irin waɗannan, ana samun nasarori da kuma rashin su. Wasu nasarori kike ganin an cimma a cikin wannan taro?
To gaskiya alhamdulillah mun samu nasarori sosai, saboda mun tara masoya sosai, mutane masu martaba, masu alfarma sun halarci wannan taron. Saboda akwai malamai, ban manta malaman da suke wurin nan sun kai 19, wanda malami ne kuma yana iya bayani akan kowane fanni gwargwado. Mun san muna da 19 banda wasu kenan. Sannan kuma sharifai mun tara wajen 24, banda waɗanda basu kawo sunansu ba ma, waɗanda muka sani kenan. Wasu ma in sun zo basu ma gabatar da kansu akan sun zo ba. Sannan masoya zakirai da sha'irai sun zazzo da dama. So yana ɗaya daga cikin nasarar da muka samu a matsayin shehi baƙo ne. Ya daɗe yana zuwa Najeriya amma baya lamari da 'yan faida sai 'yan kaɗan. So amma wannan karo ne ya zo ya zauna kuma ya fahimci ƙasar tana da soyayya, shi ma kuma abin da yake so kawai ta jajijin soyayya. So kuma sai muka ci nasara sosai, an halarci taron fiye da yadda kake tsammani, garuruwa daban-daban. So saboda haka yana cikin nasarar da muke ganin mun samu a cikin wannan taron.
Ko wasu matsaloli da aka samu?
A gaskiya ba wata matsala. Don an rabu wurin lahiya, ba wanda muka ga an yi faɗa da shi ko wani abu ya same shi mara kyau, kuma kowa ya zo lafiya, kowa ya tafi lafiya. To ba nasarar da ta kai haka, ka tara taro kaga an haɗu lafiya, an rabu lafiya cikin farin ciki. Sannan kuma har wasu je suna kuka saboda shauƙi na rabuwa da masoya. Sannan kuma an zo lafiya, an koma lafiya.
Akwai wani shiri da kuke da shi ne na ci gaba da yin taron duk shekara?
Eh, gaskiya alhamdulillahi, muna shirye a haka, kuma muna so Allah ya sa mana hannu, Allah mana jagoranci a ciki, Maulana Shehu Ibrahim ya tsaya muna albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna da wannan niyya kuma tsakaninmu da Allah babu son zuciya a cikin lamarin mu. Don da ma shi matashi in zai abu yana shi tsakanin da Allah ne, ba son zuciya a ciki. To mun yi alƙawarin haka, za mu tsaya sosai mu zama mataimakan Shehu, dan shi yana son ci gaba da lamarin. Ya ce ko baya nan, ko wace ƙasa yake, in lokaci yayi ya alƙawarin zai halarci a taron, ya zo a yi da shi kuma a gabatar da komai da shi a matsayin shi na shine jagoran taron. Kuma mu ma mun ba da haɗin kai a haka.
Za ki ce game da Alfaida Tijjaniya TV da ta samu wannan halartar?
Gaskiya Alfaida ba abin da za mu ce muku sai dai mu ce mun gode, Allah ya saka muku da alhairi, Allah ya ƙara muku lafiya da nisan kwana, Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa, ya ƙara muku buɗi, saboda kuna yin abubuwan ku ne tsakani da Allah, ba son zuciya a ciki, kuma haka muke so. Don duk abin da aka sa son zuciya a ciki, a ce da wane nake yi ba zan yi da wane ba, to abin ba zai je gaba ba. Amma dukkan masoyan Shehu Ibrahim ne, kuma dukkan Shehu muke wa aiki, saboda mun san aikin da Shehu yake. Shehu gaba ɗaya aikin sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ba abin da a gaban Shehu. So saboda haka mu ma mun tsaya a soyayya Shehu muke da gaskiya, ko kuma kun tsaya kuna faida aiki, Shehu shine sahibul faidati, kuma kuna tsakaninku da Allah ba son zuciya. Saboda mu haka mun muku fatan alhairi, Allah ya karfafe ku, Allah muku jagoranci a cikin dukkan lamuranku, kuma Allah ya ba da sa'a duk inda kuka je ku shiga lafiya ku fita lafiya, Allah ya zama jagoranku.
Ina godiya sosai.
To mun gode sosai, saka da.